الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 22 ga watan Safar shekara ta 1420 bayan hijira, wanda ya daidai da 6 ga watan 6 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Matashiyar maganar mu ta yau babul mawaqiti. Dan kuka ajiye kuka zauna duk sai in fi tara hankali na wuri guda. Babul mawaqiti. Yau za mu tashi kan babul mawaqit. Wannan kuma shine darasi na 55. Al-mawaqit jam'i ne na miqat. Miqat shine kayyadajjen lokaci da shari'a ta ajiye dan ɗaukar ihrami ko farar da aikin hajji, ko kayyadadden wuri da shari'a ta iyakance dan ɗaukar ihrami ko farar da aikin hajji ko umara. Wato miqati iri biyu ne, akwai miqat zamani, akwai miqat makani. Wato kayyadajjen lokacin da ake yin aikin hajji, wanda aikin hajji ana yin sa ne cikin watanni sanannu guda uku: alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihi alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Na biyu shine miqati wanda ya shafi wato ainihin wurare. To wannan babu zai shafi miqati da ya shafi wurare, wuraren da shari'a ta ajiye ga musulmai da suke bangarori daban-daban na duniya cewa daga nan ne za su yi ƙuduriniyar aikin hajji ko umara. An ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waqata li ahli al-Madina Zal Hulayfa wa li ahli ash-Sham al-Juhfa wa li ahli Najd Qarn al-Manazil wa li ahli al-Yaman Yalamlam hunna lahun ولمن أتى عليهن من غيرهن ومن غير أهلهن ممن أراد الحج أو العمرة، ومن كان دون ذلك فمن حيث أنشأ حتى أهل مكة من مكة. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, waqata li ahli al-madinati zal hulaifa, ya iyakance wa mutanen Madina cewa inda za su ɗauki harami wurin da ake kira Zulhulaifa. Zulhulaifa wuri ne a bayan garin Madina kan hanyar ka ta zuwa Makka. Tsakanin wurin da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kilomita 13 kacal, yayin da nisan Zulhulaifa zuwa Makka kilomita 420 cif. To wannan wuri da ake kira Zulhulaifa, a nan ne dukkan alhazan da suke Madina in za su zo aikin haji ko umara daga nan ne za su ɗauki niyya ko harama ta aikin hajjinsu ko umara. Sawa'un mutanen Madina ko wanda suke makwabtaka da Madina ko wanda nahiyar su ɗaya da Madina, dole ba su da wata hanya sai sun biyo ta Madina kafin su je Makka. To su ma duk za su zo inda mutanen Madina ke ɗauka su ɗauka. Wali ahli shamil Juhfa, mutanen Sham su kuma an iyakance musu wurin da ake kira Juhfa. Mutanen Sham shine ƙasashen da suka shafi Syria da Jordan da Palestine, wurinsu shine Juhfa. Asalin Juhfa din wuri ne wanda yanzu ya zama rusasshen waje, ya ruwan wato tekuna Bahar Maliya ya shafe shi, yana cikin Bahar Maliya. Wannan wuri na Juhfa, banda mutanen Sham, alhazan da suke zuwa daga Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma kamar mu nan gurin, wannan wuri shine wurin da zamu ɗauki niyya ta aikin haji ko umara. Kun gane da kyau? To sai zanto ruwa ya mamaye wajen. To malamai bisa ga ijtihadi sai suka ce wurin da yake opposite ɗinsa, daidai da shi, daidai saitinsa a wajen ruwa, shine garin da ake kira Rabigh. Rabigh Da haka sai malamai suka sanya Rabigh ya zanto wurin ɗaukan aikin hajji na umara ga mutanen Sham da makamantansu kamar mu, cewa garin Rabigh ne za su ɗauki niyyarsu, wanda shine yake daidai da garin Juhfa. Garin Juhfa na cikin ruwa, wannan na gaɓar ruwa, ba a cikin ruwa yake ba. To shi kuma garin Juhfa tsakanin shi zuwa Makka kilomita 186 ne. Nan ne ya kamata mu ɗauki niyyar aikin hajji ko ta umara. In ko ba haka ba, in mun tafi a sararin samaniya da jirgi, to daidai lokacin da jirgi zai wuce ta Juhfa, a lokacin sai alhaji ya kulla niyyar, sai ci gaba da talbiya: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. An gane da kyau? In ko har aka je Jidda aka sauka, to kuskure ne ka fara niyya daga Jidda, dan ka riga ka wuce miƙati. Kamata yi ka shiga mota, mota ta kai ka garin Rabigh, ka je daga can gurin ka ɗauki niyya, ka yi wanka, ka yi harami, ka ci gaba da labbaik Allahumma labbaik ɗinka, ka tafi Makka. Wannan yadda yake kenan a ilmance, a rubuce a cikin littattafai, ba wai yaya mutane suke yi ba. Wali ahli Najdin qarnal manazil. Mutanen Najd kuma shine wanda suka shafi wajen Riyadh da makamantansu, su an iyakance musu Karnul Manazil. Wannan Karnul Manazil din wani wadi ne, ko ka ce wata magudanar ruwa ce babba ake kiranta Karnul Manazil. An gane ku? To nan gurin ne za su ɗauki niyya. Wali ahli Yaman Yalamlam. Mutanen Yaman kuma za su ɗauko niyya ne daga wurin da ake kira Yalamlam. Shi Karnul Manazil tsakanin wurin da Makka kilomita 87, kilomita 87 idan ban manta ba. Yalamlam kuma kilomita 200 ne har ma da ɗoriya, 220 tsakanin Yalamlam zuwa birnin Makka. Sai manzo Allah ce: hunna lahun wa liman ata alaihin min ghairi ahlihin mimman arada al-hajja aw al-umra. Hunna, su waɗannan wurare da aka ambata, Juhfa da Zulhulaifa da Karnul Manazil da Yalamlam, duk waɗannan wurare da aka ambata, hunna lahunna, su ne wuraren da aka sa don miƙati, su ne wuraren da aka sa lahunna don ma'abuta waɗannan garuruka. Hunna zamir na komawa zuwa ga wuraren Zulhulaifa da Juhfa da Karnul Manazil da Yalamlam sauransu. Lahunna yana komawa zuwa ga garurukan Madina, Sham, Yaman, a abin nan Najd da sauransu. Shine ma'anar hunna lahunna, waɗannan wuraren na ma'abuta wannan garin. Waliman ata alaihinna, haka su ne wuraren ɗaukar niyyar aikin hajji ko umara, liman ata, ga wanda ya biyo, alaihinna, bisa ga wurin. Kai ba ɗan Madina ba ne, amma hanyar ka sai ka biyo ta Madina, to sai ka ɗauka inda mutanen Madina suke ɗauka. Kai ba ɗan Yaman ba ne ba, amma hanyar ka sai ka biyo ta Yalamlam, to sai ka ɗauka inda mutanen Yaman ke ɗauka, shine Yalamlam. Kai ba ɗan Najd ba ne, amma hanyar ka dole sai ka biyo ta Karnul Manazil, to sai ka zo inda mutanen Najd ke ɗauka, nan ne Karnul Manazil. Kai ba ɗan Sham ba ne ba, amma kuma hanyar ka dole sai ka bi ta Juhfa kafin ka shiga Makka, kamar mu nan mutanen Afirka ta yamma da mutanen Afirka ta arewa, to dole sai mun ɗauki ihrami kenan a wurin da ake kira Juhfa. Wannan suna ake kira almawaqit almakaniyya, wurare na miƙati waɗanda shari'ar musulunci ta ajiye su. Sai ce wa man kana duna zalik, wanda ko wato hunna lahun, wato waɗannan wurare an sa su ne domin waɗannan garuruka, waliman ata alaihinna, da kuma duk wanda ya biyo ta garurukan nan, min gairi ahlihinna, cikin waɗanda ba 'yan garin ba, mimman arada alhajj aw al-umra, cikin waɗanda suka yi nufin aikin haji ko umara, to dole sai sun zo nan wurin ne za su ɗauki ihrami. Wa man kana duna zalik, wanda ko ya kasance garinsa bai kai nan ba, in an bi ta mutanen Madina, kai garinka ba sai an zo Juhfa ba. Idan an bi ta hanyar Yaman, kai garinka ba sai an je Yalamlam yake ba, bayan garin Makka dab yake, ba nisa. Idan an bi ta wajen mutanen Najd, garinka nisansa bai kai Karnar Manazil ba, to ba za mu ce ka koma baya ba dan ka ɗauko ihrami daga can. Sai manzon Allah ya ce fa min haythu ansha'a, daga gidan shi kawai sai ya niyya, nan ne miƙatin, saboda shi ratar wajensa bai kai can inda ake ɗaukowa ba. Fa min haythu ansha'a.
Sai manzo Allah sai hatta ahlu Makkah min Makkah, mutanen Makka su dama daga cikin garin Makka, kowa daga gidan shi zai ɗauki niyya. Magana ta riga ta gama. An gane ku? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi da Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam waqata li ahli al-iraqi zata irqin. Wato ƙarin wuri na nawa kenan nan wurin? Na biyar kenan. Can an ambaci huɗu: Zulhulaifa ga mutanen Madina, Juhfa ga mutanen Sham, Karnal Manazil ga mutanen Najd, Yalamlam ga mutanen Yaman. Yanzu ko ga wuri na biyar, Zatu Irq. An karɓo daga Aisha ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi, waqata, ya iyakance, ya sanya wuri li ahlil iraqi, ga mutanen Iraki da waɗanda suke daura da su, kamar mutanen Iran kenan. Duk wannan nahiya da ana kiranta Iraq. Mutanen wannan wuri an iyakance musu zata irqin, wurin da ake kira Zatu Irq. An gane ko? Zatu Irq, asalin irq din a larabce wato dutse ne mai baki-baki, dutse ne wanda yake daga kansa akwai launin baki-baki, wani samfuri ne duwatsu. To wannan Zatu Irq, da can alhazai lokacin da suke tahowa a ƙasa daga Iraki ko suke tahowa kan raƙuma, ta wajen suke bi. Amma yanzu akwai wurin da ba nan ba, shi ma wanda yake daura da nan, dan ya zama cikin dajin Allah, ba hanyoyi a wajen, wanda galibi yanzu kayan sufuri sun canja, ba raƙumi ba ne ba, doki ba ne ba, jaki ne ba, alfadari ba ne ba, mota ba za ta iya bi ta wajen ba saboda rukukinsa ya yawa. Da haka hanyoyi da aka yi sai suka kauce a wajen. Da haka su ma sai aka sa musu wani wuri yanzu wanda yake dorantaka, wanda yake opposite din wancan ta fuskar daidaita haka, sai zanto daga nan suke ɗaukan abin nan. Yanzu mun samu mikati guda nawa kenan? Biyar. Wani hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i, Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i suka ruwaito shi. Wa na Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa shine da shi wa asluhu inda Muslim, amma asalin hadisin daga wurin Imam Muslim ne, min hadisi Jabir radiyallahu an, daga hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da gare shi. Illa anna rawiyahu shakka fi raf'ihi, sai da marwayacin hadisin yayi kokonto dangane da cewa shin hadisi ne marfu'i ko hadisi ne mawqufi. Wa fi sahih al-Bukhari, amma ya zo cikin sahih al-Bukhari, anna Umara huwa allazi waqata zata irq. Suka ce Umar dan Khattab shine wanda ya sanya wannan wuri da ake kira Zatu Irq a matsayin mikati ga mutanen Iraq, ba annabi ba ne bai sa shi, Umar dan Khattab ne ya iyakance musu. Kun gane da kyau? To shine malamai suka yi saɓani cewa yaya za a ce Umar ya iyakance, Umar ko ba a masa wahayi. Shi annabi da ake masa wahayi shine zai ce mutanen gari kaza ku ɗauko daga wuri kaza, mutanen gari kaza ku ɗauko, amma Umar ba a yi masa wahayi. To sai waɗansu suka ce ai ijtihadi ne yayi sai dace da wahayi. Dama can ai yana da muwafaqat ma nashi, shawarwari da ya ba annabi, kuma ayar Qur'ani ta goyi bayan sa. Mun gane ku? Yace da annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata a ce gidanka kowa ya shiga ba, da gidan annabi kowa na shiga. Da an yi sallar isha'i duk wani fakiri sai je gidan annabi ya ci abinci kyauta, ƙofa a buɗe mutum ya je shiga. Wani ma dan zalama tun kafin a soke tukunya zai je ya zauna. Sai Umar dan Khattab ya ce wa annabi mutane fa ba duka suke ɗaya ba, wani nagari ne wani ba nagari ba, ya kamata matan ka ka katangance su, ka ce kaza ka ce kaza, kada mutane su shiga sai bayan mata sun shiga cikin lullubi sun yi kaza sun yi kaza, kuma kar su shiga sai daidai lokacin cin abinci, kuma da sun ci abinci kowa ya tafi sa. Ina ga haka ya kamata kai ya manzo Allah. Manzo Allah sai haka za a yi, ce haka za a yi. To manzo Allah ya shiru bai ce komai ba, sai Allah ya saukar da aya cikin suratul Ahzabi yake goyon bayan shawarar Umar. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantasiru wa la musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihim وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Duk doguwar ayan nan shawarar Umar take goyon baya. Aka ce to ya ku mummune kar ku shiga gidan annabi har kawai sai an yi muku izini. Idan an yi muku izini an ce ku shiga dan cin abinci, to kar ku je ku zauna tukunyar na kan wuta, a'a ku tsaya daga waje sai an ce an kare sannan ku shigo. Gaira nazari na ina kar ku je kuna jiran abincin ya nuna a baku na ku.
Walakin idza du'itum fadkhulu, in an gama an sauke an raba a kwano an sa kaza, to sai ku shiga. Fa idza ta'imtum fantashiru, in kun ci abincin kuma kowa tashi a dana tsaya surutu, wala mustanisina li hadisi, kar ku tsaya kuna daukewa juna kewa ta hanyar surutu, ku hana annabi sakewa a cikin gidansa. Wannan ladabin bako kenan, da ya je ya ɗebi girki to ya tafiyarsa, amma kada tsaya na surutu, sai ka hana mai gida sakewa shi da iyalinsa. Iyalinsa suna da haƙƙi na aifira. Kai idan ka zo aka ci abinci aka dan zauna minti 10 minti 5 aka yi jim, kai da mai gida ya yi surutu, alamar ya gaji da kai. To tun kafin kai wannan matsayin kai ma ya kamata a ce kana da siyasar zaman tare, ka tashi ga tafiyarsa.
Ga magana ta da ke cewa zama bayan cin kai gumi tsuguno neman kari.
Ladabi dai ladabin cin abinci kenan, duk wanda aka gayyata cin abinci daidai ci abinci ya tafi sa. Nassin Qur'ani haka ya ce, da mutum ya ci abinci sai tashi. Ina zuwa kafin ka in je ƙarshen babin. Wa inda Ahmadin wa inda Ahmada subhanallah wa inda Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam waqata li ahli al-mashriqi al-aqiqa. An karbo daga Ahmad, hadisi ya zo cikin Musnad da Imam Ahmad da sunan na Abu Dawud da Tirmidhi, an karbo daga Abdullahi da Abbas, Allah ya kare da gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa mutanen al-mashriq, al-mashriq ɗin nan dai su ne mutanen Iraki, wa annabi ya sa musu al-aqiq, wadi da ake kira wadul aqiq, shine wurin da za su ɗauki miƙati. To wannan hadisi cikin marwaitansa ga abin da Imam Ahmad da waye da waye har ma bai hakima ya rawaito shi. To sai dai hadisi ne wanda yake da'ifi, bai tabbata ba. Da haka wadul aqiq ba a nassanta shi ba cikin nassi cewa wuri ne na ɗaukan ihrami. Al-aqiq ɗin nan baya ci. Waɗancan wurare dai guda biyar su ne waɗanda suke ci: Juhfa da Zulhulaifa da Yalamlam da Karnul Manazil da Zatu Irq. Shine wani malami ke cewa irqul iraqi yalamlamun yaman wa Zulhulaifata yahrumu al-madani wa shamu juhfatu in mararta biha wa ahlu najdin qarnu fastabini. Irqul iraqi, dai Iraki daga ina za su ɗauko miƙati? Zatu Irq, shine ce irqul iraqi. Yalamlamun yamanun, mutanen Yaman fa daga ina? Daga Yalamlam. Wa Zulhulaifata yahrumu al-madani, 'yan Madina daga ina za su ɗauko? Daga Zulhulaifa. Wa shamu juhfatu in mararta biha, mutanen Sham ku za su ɗauko daga Juhfa in sun wuce ta wajen. An gane ko? Wa ahlu najdin qarnu fastabili, mutanen Najd kuma za su ɗauko daga Karnul Manazil. A cikin baiti biyu idan ka haddace su ka haddace su. Wa alaikum salam.
Wannan wajen ne na inda aka ce wa man kana duna zalik fa min haythu ansha'a.
Eh.
To kamar misali wanda shi daga garin da yake baya kusa da inda aka saka waɗannan miƙati ɗin, ya fi kusa da Makka, ba sai ya koma can.
Shine abin nan da ka fahimta, shine.
To na biyu kuma,
Eh.
kamar yadda aka ɗauki mutane cikin jirgin sama, su mutane suke wannan ayyuka ba su da ilimin sai su saukar da mutane a miƙatin sai kawai a wuce.
Eh. Eh.
Kuma ga na duba na za a yi wanka, za a shiga harami da makamantansu. To shin malam, a nan wuce wannan kai tsaye baya daga cikin sabawa, kawai mutum ya ɗauki tarbiyya ɗin daga cikin jirgin sama kawai, ba za a sanar da su?
Larura ce ai, idan an ɗauka ta cikin jirgin sama wannan larura ce ai, ba wai wannan ne ma laifi ba. Yanzu mutanen mu wucewa suke daga Jidda suke ɗauka, alhazan mu galibi daga Jidda suke ɗaukan ihrami, ko na aikin haji ko na umara. Waɗanda ke tafiya da wuri kafin a rufe hanyar zuwa Makka, a hanyar zuwa Madina, to su ne suke da sauƙi, dan da sun je daga filin jirgin sama na Jidda kawai za a ɗauke su a motoci a tafi da su Madina. Su je da wanda suka tafi da wuri kenan. A'a, da wuri ne wanda suka tafi da wuri. Idan suka je suka yi kwana 7 ko 8 a can gurin, za su taho Makka, to kaga sai su ɗauko ihrami daga inda mutanen Madina suka ɗauko. Wannan ba su da matsala, tunda ka je can dole ka ɗauko daga can gurin, tunda annabi ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, kai ma lasta min ahlihinna lakinnaka mararta bihinna, saboda haka sai ka ɗauko daga can kenan.
To amma waɗanda suka je daga ƙarshe, waɗanda an riga an rufe hanyar zuwa Madina, daga an ɗauke su daga Jidda Makka za ta tafi. To sai ka samu jirgin sama bai dira ba, bai sauke su ba sai a Jidda. To da ya sauke su a Jidda kuma an riga an wuce Juhfa a baya. Sai alhazai su yi wanka nan su sa ihrami kawai su tafi Jidda, labbaik Allahumma labbaik, bayan sun wuce wurin da annabi iyakance musu. Kaga wannan kuskure ne babba. Abin da mun sha faɗa a cikin darussa makamanta waɗannan, cewa nauyi ne da ke kan hukumomin alhazanmu, nauyi ne da ke kan gwamnatocinmu, nauyi ne da ke kan hukumomin alhazanmu da su alhazai kansu, su nuna sun san yancin su, sun san addinin su. In ba haka ba ya za a je a zube ka a Jidda kawai ka ɗauki ihrami dan me? Kujera ka biya, kuɗi ka biya, daidai da motar da za ta yi zirga-zirga da kai a cikin abin nan sai da aka ɗauka daga cikin kujerarka daga nan gurin. Ba kyauta ba ne, ba sarka ba ne ba. To amma rashin sanin haƙƙin kai da rashin kuma fahimtar ya abin yake a addini. Amma hukumomin alhazanmu za su gyara wannan ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Yamma dai su je su zauna da su da hukumomin ƙasar Saudiya, tun da fatawar ta dukkan malaman Saudiya ce cewa Jidda ba miƙati ba ne ba. Har wani malami Sheikh waye Abdullah bin Zayed waye ya ce Jidda miƙati ce, suka masa raddi, suka masa rugurugu da shi cewa Jidda dai ba miƙati bace ba. Sun yadda Jidda bai miƙati bace ba. To sai a je a zauna da hukumomin Saudiya cewa idan alhazanmu sun zo a ƙarshe waɗanda an riga an rufe Madina ba za su je Madina, Makka kawai za su. To lallai ne ya kasance motocin da za su ɗauke su su tafi da su Rabigh. Idan an je Rabigh, alhazanmu su yi wanka, su sanya ihrami, su ɗauko niyyarsu daga Rabigh sannan zuwa kai su Makka. Wanda wannan abu ne mai iya yiwuwa, abu ne cikin sauƙi. In aka je aka zauna da gwamnatin Saudiya akan wannan abu ne ya fi sauƙi sauƙi. To amma mutanenmu ne, hukumar alhazanmu galibi ba su san abin nan ba. Kawai ana ɗaukan mutanen da yake gata ake musu a ce kana cikin hukumar alhazai, amma ba wai dan sun san hakika ne ya aikin haji yake ba. Allahumma sai ɗaiɗaiku daga ciki, sai ɗaiɗaiku daga ciki. To kaga wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, su su gyara abin daga nan cikin gida, ba ruwansu da hukumar Saudiya. Ai yanzu ga telefon, ga fax, ga dukkan hanyoyin sadarwa. In yau aka ce an rufe shiga Madina, hukumar alhazai ta nan gurin ta kasa za ta sani, duk jihohi za su sani cewa alhazan mu fa daga dama ai ana sanarwa daga rana kaza an rufe Madina. Da haka duk wanda ya je ya san daga Jidda kawai za a tafi da shi Maka ne. To daga nan gurin sai a sanar da alhazai tun daga filin jirgin sama, ku yi wanka, ku cire kayan gida, ku sanya ihramin ku. Da zaran an je daidai Juhfa ko ya rage sauran minti 5 a je Juhfa, sai a ba da sanarwa, da Turanci ne, da Fulatanci ne, da Hausa ne, da Yarabanci. Duk jirgin dai daga jirgin ai ya san mutanen wace jiha yake ɗauke da su, ya san meye yaran su. Idan ya yi Turanci a matsayin harshen kasa kuma sai yaran wannan jihar. To jama'a, nan da minti 5 za a je miƙati. Da ka duba agogo minti 5 ta cika, kawai ka kulla niyya ka ci gaba da talbiya. Dole a irin koyarwar da ake bai ma alhazai lokacin da ake shirya musu semina da bita, a wannan lokacin ya kamata duk a ba su wannan karantaswar. Wato abin mamaki shine Indonesia da irin su Malaysia da waɗansu ƙasashe, ana dawowa daga aikin haji sai a kira a ce to mawaye mai niyyar zuwa aikin haji shekara mai zuwa, duk wanda yake niyya ya zo ya rajista. Idan muka zo kai rajista ba za a karɓi kuɗin kowa ba, ga sunayen ku nan. To sai a ce to an fara semina tun daga cikin Rabi'ul Awwal, ba za a kare ba sai cikin Rabi'ul Sani. Idan aka yi wannan semina sai a yi jarabawa, wanda ya ci sai a ce kawo kuɗin tafiya, wanda bai ci ba a ce to baka iya aikin hajji ba, da haka baka je ba, wajibin ka shine ka iya. A ga waɗanda suka sa abin da suke kenan. To sai a ba mutane semina, ba wai ta aikin hajjin ba kadai, hatta ta zai je ya haɗu da mutanen ƙasashe daban-daban. Wani tun da yake bai taɓa fita daga karkararsu ba sai bana, kuma daga tashi aka sauke shi a Jidda. Kaga an kawo masa garin ƙetare titi ma da ganin motoci ma da ganin fitilun street light da mai wahalar da shi za su. To sai a ba su horo, ga irin abin da za a gamu da shi, ga irin abin da za a gamu da shi. Kaga wannan da rashin ba da horon shi ke sa sai a ɗauki alhazan mu sai a je su a gida mai hawa 15 wanda za a amfani da lifta. Wannan lifta ɗin ka'ida za ta ɗauki mutum biyar, to sai mutanen mu samu su 10 suna numfashi da kir, sai an je tsakiya sun wuce wannan hawan ba su je wancan ba sai ta tsaya, su yi ta ihu a ciki ana musu dariya. In a nan gurin hukumar alhazai ta riga ta ba su horo za a je a wannan kauyancin har mu zama gidadawa. To sai a je kuma dan rashin sanin yancin kai sai mu je mu tsawafin kuɗi ba muka bayar fa, Kowane alhaji kuɗi ya bayar, ya kamata kowane ɗaki mutum uku in sun yawa huɗu, amma sai a zo ɗaki ɗaya sai a sa alhazai guda 10, kowa da irin abin nan ɗin na yar katifan na yar ƙararrama ta yan makaranta. Kaga mutane kamar kifin gwangwani. Dan Allah ka haɗa su su kaɗai ɗaki ɗaya mutum 10, ka ce su kwana haka, wannan yayi numfashi, wannan yayi tusa cikin barci, wannan yayi kaza, to haka za a kwana. Idan an tashi kuma gaban ɗaki guda ɗaya ko haka, to wani da ya fara shiga bai saba da wannan yanayin ban ɗakin mai water system ba, da ya je kawai sai ya lalata shi. To duk wanda ya je haka za a yi cikin mini ɗaya gidan idan ka shiga sai ka toshe hanci. Wallahi galibi haka lazan musu. Duk wannan nauyi ne na hukumomin alhazai. Duk ƙasar da ta san mutuncin kanta, ta san mutuncin jama'a ta, za ta yi abin da za ta kare martabar ta a waje. Da haka a koyar da su ta fuskar yadda za su yi aikin haji, a koyar da su ta fuskar yadda rayuwar take. Kuma akwai alhazanmu da suke cutuwa, kuɗin Saudiya bai san su ba, kuɗin Najeriya kawai ya sani. An zo an ba shi cek ɗinsa, da ya je ya canja shi, aka ɗauki riyal 1,500 aka ba shi, bai san wannan menene riyal 1,500 ba. Ga shi Saudiya kuɗin su riyal 500 akwai takarda guda ɗaya take ɗauke da riyal 500. Kaga ita kaɗai kenan, wato a kuɗin Najeriya kusan naira 10,000 wani abu a takarda ɗaya. To sai mutum ya je zai sai hula, zai so wa ɗansa ya tuna jikansa da aka haifa mana, zai sai hula riyal 1, sai ɗauko takarda ɗan riyal 500 ya bayar. Idan aka ba shi canjin bai san nawa ba ne ba. A sakamakon haka irin Misrawa ɗin nan da 'yan Pakistan da mutanen Yaman su ta cuta alhazanmu. Abin riyal 1 sai a sayarwa mutum riyal 10, wani riyal 20, wani 30. Da ya je ya fara yawo a kasuwa, yini ɗaya ya cinye kuɗin gaba ɗaya, kayan duka ba su fuka kunshe su a jaka guda ba, gashi kuma ba fara aikin hajjin ba. Shi bai san aikin hajjin ba ko bai san kuɗin ba, ya kashe kuɗin kuma ba fara aikin haji ba. Saboda haka sai ya shiga bara. Wallahi duk mun ga alhazan da suka samu kansu cikin wannan matsayin a lokacin muna kan. Duk mun ga alhazan mutum ya je aikin hajji ma bai sani ba. Akwai wanda ya je aka zauna Madina aka yi kwana 7, cikin kwana 4 zuwa ya riga ya kashe kuɗin rumus, duk ya yi sayayya. Sai muka haɗu a masallaci muka gaisa, daga wace jiha? Ya ce daga jiha kaza, ba zan faɗa ba don karkuwa yan jihar dariya. Sai a nan kuke yi kaza kaza, ya aikin haji aka zo ce ai ce wai yaushe za mu tafi ne, wai yana ganin an gama aikin hajjin, zaman Madina kwana 4 an gama aikin haji. Kaga bai ma san me je yi ba, ya sayar da kaza, ya sayar da kaza, ya je aikin haji kuma bai ma san me je yi ba. To duk wannan nauyi ne da ke kan hukumomin alhazanmu. Dan menene ake ɗaukan kujeru a ba su, a ba su kuɗi, ayi kaza ayi kaza, duk ba za su tsara wannan ba. A rashin kishin addini ne wannan, rashin kishin addini ne wannan. Saboda haka ni shawara ta a nan wurin, kafin hukuma ta yi wani abu, a samu waɗansu ƙungiyoyi na addini sai wabbasa daga cikin gida. Misali, idan aikin hajjin nan an kusan tafiya da wata 2 da wata 3, a samu wata ƙungiya ta tsara sai muna ɗin ta kwana ta sati 2, ta ɗauko malamai da za su yi, ko malaman a ɗauko malamai na addini waɗanda za su iya bayanin me aikin haji, a ciki a ɗauko likitoci wanda za su ba da shawarar kiwon lafiya, saboda mutanen mu sai je su rinka cin abinci a kan bola a titi, a koya musu tsafta, a koya musu kazanta, a duk a ba da semina akan wannan. Idan an je sai mutum ya je a waye, amma mutum ya gashi kazami, gashi bai iya ibadar ba, gashi kuma bai san yadda ake kashe kuɗi ba. Dan Allah kawai ya je yayi haji ya dawo. Ai shine ma Allah Abubakar yake cewa ya dai ya haji jiya amma ba haji yayi ba. Saboda haka dan Allah a yi wani yunkuri, ƙungiyoyinmu na addini su fara bayar da wannan tsarin kafin ita gwamnati ta yi. Kuma cikin jami'an gwamnati masu tsoron Allah, masu takawa, masana ya kamata, muna da irin wannan ɗaiɗaikun. Cikin jami'an alhazai ɗin akwai ɗaiɗaiku ɗin, duk yadda sauran za su saba musu a nace sai an yi haka. Kare martaban mu ne kuma kare addinin mu ne, amma sai a je kawai ba a yi komai ba. Allah ya tsare mu. Abin mamaki shine kaga mutanen Togo, mutanen Benin, duk mikatun mu ɗaya da su. In sun zo a latti ɗin nan ta yadda ba za su je Madina ba, ana sauke su a cikin jirgi za a gansu da ihramin su. Mutanen Misra ana sauke su za a gansu da ihramin su. Kowace duniya da sun sauka airport na Jidda za a gansu da ihramin su, irin wanda muke nahiya ɗaya da mu. Amma mu kowa ya sauka da babbar riga malin malin, sannan zai wanka nan ya sa ihramin sa.
Allah ya gafarta malam, akwai a irin ma lokacin za mu sauka makare, wasu da dama za mu tashi a Kano, wasu kuma suka sauka a Kano, kuma kowa da ihramin.
To ka gani, a nan Kano suka sauka ba da ihramin su kafin jirgin sai kara tashi. To ka gani, to dukkan waɗannan ababai ne da Hukumomin za su iya yi, amma wato ga inda dai ake ɗaukan ma ɗan ƙasa kamar baya da haƙƙi irin Najeriya yana da wahala. Kaga ma'aikacin gwamnati kamar ma bai san me yake ba. Wannan mutanen fa da zaka tura waɗansu ƙasa su suke ba da hoton ka kai shugaban. Idan aka gansu banzaye, kai ka zama shugaban banzaye kenan fa. Da aka gansu gidadawa, kai shugaban gidadawa ne kenan. Duk suna su mai sauƙi ne, kai ne shugaban gidadawa. Ah, su ba talakawan gidadawa ne suka je ba, kai shugaban gidadawa kenan idan aka gansu a haka ba. To kaga ko da akwai sanin ciwon kai, ya kamata shugabannin mu ƙasa banzantar da irin wannan abu. To amma rashin wannan yana cutar da mu, yana cutar da mu ƙwarai da gaske. Allah dai ya rufa mana asiri. Amma wallahi duk wanda ya zana Saudiya ya ga sauran mutane, ya ga sauran ƴan ƙasar mu, kasan yadda mu'amala take tafiya. Wallahi akwai inda in mun shiga wani lungu da kace kai dai na sai ce dan Kamaru ne, dan Kamaru ne, dan Chad ne, dan Niger ne, dan Cote d'Ivoire ne, ya fi rufin asiri da kace kai dan Najeriya ne. Wallahi ya fi rufin asiri. Sai mutanen mu kaga an je wajen jami'an gwamnati da wata babban riga ana wani ɓata rai, Balarabe yana ganin ka takalmin sa ya fi ka. Tun daga mutanen ka san sun je sun yi rashin arziki, sun yi rashin kyauta, sun yi kauyanci, sun yi shirme. Da an ce wannan minista ne, sai ga kawai ya tsotsar da yawa, wani minista kuma shirme kawai. Amma mutanen ma ana girman kawai shi minista ne ko wani jami'in gwamnati babba. Gara ma ka ɓoye kanka ce kai dan kamar ne, wallahi in ka zo ka fito da passport ɗinka a airport ka nuna. Allah rufa mana asiri. Babu wujuhil ihrami wa sifati. Waɗancan wurare da muka ambata.